Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeat News, sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna Labarai daga Marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu, littafi na ɗaya, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa, ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Tahir yake cewa, "Maryam, bana samun rangwame daga gare ki. Duk wata ƙiyayya da zaki nuna mini zan iya jurewa, amma na san ke yarinya ce, baki san menene so ba. Amma kuma ai shekarunki ya kamata a ce kin san tausayi da raguwa." Kuka na a hankali ya rinka fita, wanda ya dakatar da Tahir daga magana, bai iya cewa komai ba. Ni kuma na shiga kuka mai tsuma rai, mai kashe gangar jiki. Tahir ya kai matsayin bai iya ci gaba da saurare na ba, ya miƙe ya ɗauki kwalin tabarsa, ya fice waje. Bai komo gida ba sai bayan sallar isha'i. Na yi wanka lokacin da na yi sallar mangarba. Ban shafa wa fuskata komai ba illa farar hoda. Na zuba kaftan bowel baƙi. Kaina babu ɗan kwali, sai wani matsiyacin turare na ɗan shafa kaɗan a jikina. Amma duk ya gauraye harabar gidanmu. Ina sallar isha'i na roƙi Ubangiji. Ya Allah, idan zamana da Tahir shine mafi alkhairi, ka kawo mini hanyar da zan faranta masa. Idan babu alkhairi, ya Allah, ka kawo mana hanyar rabuwa cikin gaggawa. Na yi zaune bisa sallaya. Ina roƙon gafarar Allah akan abin da nake wa Tahir. Dalilin kenan da har na yi wanka, wai ko zan iya ragwanta masa? Na koma na zauna na yi tagumi da hannu bibbiyu, ya turo ƙofa ya shigo a sanyaye ya ce, "Salamu alaikum." Na amsa ciki ciki, "Wa alaikumus salam." Ya zauna ya min zuru da idanu, bai ce uffan ba. Kallon kuma da yake mini da wani langon langwamewa da ya rinƙa yi, na ƙara jin tsana ta dawo min. Addu'a ta a lokacin, Allah ya sa kada ya yaba min ko ya min magana. San barka ban yi ba, illa kallon tsana da na rinƙa mar. Ya ce, "Maganar Islamiyya yaushe kike son ki fara?" Na ce, "Gobe Asabar." Ya ce, "Allah ya kai mu. Yanzu bayan na yi sallar mangariba can na je. Sun ce babu matsala, amma dai ni zan ringa kai ki ko?" Na ɗaga idona na ce, "Don me?" Ya ce, "Na ga akwai ‘yar tafiya tsakaninmu." Na yi shiru ban ce komai ba a nan. Ya ƙara ƙasƙantar da murya kamar maraya ya ce, "Don Allah Maryam, ki taimaka mini ki raka ni gidan mataimakin shugabanmu a ofis. Matarsa ta yi ɓari, kowa ya je ya gaishe ta da iyalinsa, sai ni. Tsoronki ya hana ni in gaya miki." Na dube shi rai a ɓace na ce, "Tsoro na? Tsoro na kamar yaya?" Ya ce, "A'a, ba wai ina nufin ta wata hanya ba. Illa gwalewanki ne ba na so." Ya ɗan saurara, bai ji alamar zan ce komai ba. Sai tashi ya shiga kewaye, ya feso wanka, ya shirya cikin ƙananan kaya, ya ce mini a hankali, "To kin samu je, Maryam." Na ce, "Wani kintsawa zan yi? Gyale kawai zan ɗauka." Ya ce, "Eh, na ji. Amma na yi zaton za ki ɗauko 'yar jakan nan taki da takalmi iri ɗaya waɗanda na siyo miki kwanakin baya." Na ce, "Waɗannan fararen zan saka da kaya baƙaƙe don ka maida ni jahila?" Ya yi dariya ya ce, "Ho ho ho, Maryam, na ga haɗaɗɗun 'yan mata na saka jakka da takalmi a kowane kalar kaya, in dai iri ɗaya ne." Na ce, "Irin karuwanku ko? In ba haka ba ina ruwanka da kwalliyar 'yan mata bisa titi?" Ya yi dariya ya je inda nake ajiye kaya, ya ɗauko takalma da jaka ya kawo min. Gidan Ɗanjuma muka je da matarsa Umma. Tana kwance a falo kusa da Ɗanjumar. Sai wani irin shagwaɓa take yi tamkar zai haɗe ta. Wai bata da lafiya, ni kan saboda Halin da nake ciki da irin kallon da Tahir ke mani yana nuna min kin ga yanda ya dace mu yi. Sai na tsane ta. Ita ma Umar sai na ji kawai ta fita min a rai. Tunda na ga yadda su ko kallon arziki ban sake musu ba. Tahir da Ɗanjuma suka ƙaraci zigarsu a kaina. Ni kaina yana ƙasa. Da muka bar gidan sai ya nufi gidan controller ɗinsu. Ya bi da ni hanyar ofis ɗinsu ya ce, "Madam, kin ga ofis ɗinmu ko?" Na tsadda kai ƙasa na yi kallon wajen. Don kada ma ya ce mu dubi sashen ofis ɗin. Ya shafa ƙewayarsa ya ce, "Allah ya sawwaƙe, har ofis ɗinmu ma ba a sha'awa." A gidan controller ɗinsu Tahir na yi zamana cikin mota na haɗe hannaye na bisa ƙirji. Ya ce, "Don Allah Maryam, kada ki haifar mana da ƙauyanci mana, ki fito mu je. Duba fa har an fara leƙen mu a ta falo." Na ɗan yi jim ina tunani. Komai na ce ma Tahir na san ba zai daina yi min mita ba. Saboda haka na ja tsaki na buɗe ƙofar motar na fito na bi bayansa. Shugaban su Tahir dattijo ne mutumin Kano, mai kimanin shekaru 56 da aihuwa. Yana da matan aure biyu, uwar gida Hajiya Salma wadda ke zaune da shi a nan Bauchi da 'ya'yanta, yayin da amarya ke can zaune da 'ya'yanta a Kano. Na tsuguna gwiwa bibbiyu a falo na ga yadda yallaɓai. A hankali muka yi sallama ya yi izini mu shigo. Ya zara farin tabaran da ke manne a idonsa ya ajiye littafin da ke hannunsa ya ce, "A gaishe ka Tahir, namijin duniya. Ka auro mini diyar da ta dace da kai, sannan yarinya." Kaina a tsunkuye ya ci gaba da cewa, "Sannan yarinya, ki bi mijinki, domin mijinki jarumi ne, sannan kamili, kin ji? Allah ya miki albarka, Allah ya yi miki albarka." Nan da nan sai na ji idona sun kawo ƙwalla. A wannan lokacin na san na yi rashin iyaye, domin lallai ina buƙatar kalmar Allah ya yi shi albarka. Ban taɓa samu ba sai yau. Illa tsinuwa daga bakin mama, wadda ta zama uwar Tahir, wadda yake son ya mallake ni a matsayin mata. Yallaɓai ya sa aka raka ni ɗakin uwar gida Hajiya Salma. Tana zaune tsakiyar 'ya'yanta suna tilawar karatu. Na ƙara zubewa ƙasa na ga yadda ita. Sannan 'ya'yanta suka dinga gaida ni ɗaya bayan ɗaya. Hajiya ta shiga yi min nasiha mai kashe jiki ta fannin aure, tamkar yadda duk uwa ta gari ya dace ta yi ma ɗiyarta in za ta gidan miji. Ta ce, "Maryam, ke yarinya ce ƙarama. Ba za ki iya fahimtar komai a bisa wahalhalun duniya a wannan zamani. A gaskiya ba ƙaramar sa'a kika yi ba a matsayinki na yanzu da kika sami namiji kamili natsatse kamar Tahir. Domin yanzu akwai 'yan matan birni masu ilimi da wayewa, sannan 'ya'yan manya masu shi waɗanda suke neman su ga cewa sun mallaki Tahir a matsayin mijinsu. Amma abin ya faskara, don haka don Allah ki zama mai biyayya da tattali da kulawa ga mijinki. Ko don rayuwarki ta gaba a ƙiyama. Saboda yanzu abu ƙiris za ki yi ki kai kanki ga halaka. Allah shi kiyaye mu, ya shirye mu baki ɗaya." Zuciyata ta sadu da tsananin tsoro da nasihar Hajiya Salma. Sai dai ni ai ina da matsala wadda nake hangen cewa ai na fi Tahir gaskiya. Wato ƙiyayyar mahaifiyarsa, don haka ina ganin sakin jikina da Tahir a matsayin matar shi kuskure ne babba a gare ni. A bisa hanya ne zurfin ciki. Ina ta tunani duk jikina ya yi sanyi.
Bana jin daɗin komai sai tunanin matsalolin da ke kaina da nasihohin Hajiya Salma da suka dabaibaye min jijiyoyin jikina. Ya tsaya cak gidan sai da askirim ya ce, "Maryam, zan shiga ina zuwa, ko za ki shigo?" Na dube shi a sanye na ce, "Je ka, zan jira ka a nan." Ya dawo ya ajiye mini ice cream wanda aka ɗura min biskit bisa cikinta. Yana shan ɗaya a bakinsa, sai cikin leda ya sayo rabin dozin, sannan ya raba ya ajiye mini biskit ɗin. "Ba kya shan ice cream ɗin ne?" A hankali na ce, "Ina sha mana. Zan sha." Tunani ya zo min akwai lokacin da na taɓa shan dukan tsiya wajen mama akan ice cream. Yaya Kabir ya sawo mana tsarabarsa. Ina cikin shan nawa na ɓoye can bayan kicin, amma sai da Jamil ya ƙwaƙulo ni. Na fara ya fusgo nawa shi ma zai sha. Na bi shi na amsa, ashe mama ta gani. Ta riƙe ni tana cewa, "To tsinanniyar manya, za ki kashe mini yaro saboda dalilin ice cream." Ta yi min shaƙa a wuya tare da bugun tsiya. Sannan ta ƙyale ni. Tun daga wannan ranar ban ƙara sanin yadda ɗanɗanon sa yake ba a harshe na. Bisa wannan tunanin na ƙara juyawa na gallawa Tahir harara. Ni kam har yanzu na fi ganin gaskiyar shawarar Garba. Ina amfanin in ci gaba da hulla da mama azzaluma? Wannan ice cream ɗin idan baki ɗauke shi ba zai narke ya ɓata miki riga, Maryam. Tahir ne ya magana ya dawo da ni daga tunanin da nake. Da muka dawo gida mun samu awa ɗaya muna zaune muna kallo, Tahir ya ce, "Maryam, kada ki ɗauka cewa a kwananki a falo yana damuna. Wallahi abin na min ciwo fiye da zatonki. Da Allah ki rufa min asiri ki koma ɗakina." Shi ma Tahir ya daina bashi haushi, sai ma ya fara bani dariya. Na ce, "Ƙila dan na bi ka mun fita shine har ka kawo mini irin wannan maganar? Wai in koma ɗakin ka? Da gaske kake yi ne wai ko da wasa, Tahir?" Ya ce, "Menene maganar wasa a zancen aure? To in ba kya son ɗaki na, ai akwai wasu ɗakunan har biyu. Ki yi ɗakin kanki mana. Ko saboda da'u, kya ringa mutunta kanki." To jama'a, a nan za mu dasa aya. A shiri na gaba za mu ƙara daga inda muka tsaya. Drumbeat News sashen Hausa na muryar Burtaniya ta kawo muku wannan shirin, ni Zainab Abdullahi Raji nake ce da ku kasance da mu lafiya.